To akan ita habban, wasu kuma bincike aka yi, man habban tana da tasiri akan magani. Duk mutumin da yake samun man habbatus sauda cokali ɗaya ya zuba a cikin ruwan zafi, ya kawo madara ya sa ya sha, yana masa maganin ciwon zuciya, yana masa maganin hawan jini, yana masa maganin ciwon mara, yana masa maganin ɗaukewar sha'awa, sannan kuma yana ƙara masa lafiya a jiki. In kuma mutum ya ɗauki man habba shi kaɗai ya sha sau uku a wuni, suka ce ko da lafiyanka kalau, duk cutar da take damunka a jiki Allah yana ba ta nasara, tana baka magani da kariya, saboda faɗin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa waraka ce ga kowace cuta banda mutuwa da tsufa. Shi yasa ma aka ce mutum zai iya shanta a matsayin rigakafi. Aka ce sosai ma, da safe ka sha cokali ɗaya, ka ɗauki zuma cokali ɗaya ka sha, da yamma ka sha cokali ɗaya, ka ɗauki zuma cokali ɗaya ka sha. To aka ce mai diabetes ya zai yi? Aka ce shi ma in yana shan cokali ɗaya, da diabetes ɗin da hawan jinin, a tsakanin wata zuwa sati 3 da ikon Allah yake samun sauƙi in zai bi ƙa'ida. To ita kuma.